So a cikin wannan platform website ɗin za ku ga cewa mun samu kyautar ₦1,000 instant, wadda kai tsaye za ka iya samun ta kai ma da zaran ka yi rijista. Hi guys, assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka. So za ku ga wani posting da muka yi a cikin group ɗinmu na Hausa Tech. So kamar yadda kuka sani, mun faɗi muku a cikin wannan channel ɗin namu na Hausa Tech shi ma, so ba ko da yaushe muke sakin update makamanta irin wannan ba na platform ba. Mun fi sakin su a group. In ka duba da gasu nan kamar yanzu mun fi sakin su a group. So that idan ka san kana ɗaya daga cikin wanda ka kalli film wannan bidiyo, kake kallon bidiyon, number muna a gefen bidiyon nan, kai mana magana a ciki mu saka a group, ko kuma ka bi ƙasan description, akwai group link, group ɗin wanda zai kai ka direct cikin group ɗin, ka shiga kawai direct. So wannan link ɗin shi wannan platform ɗin ma yana ƙasan description ɗin nan, kai tsaye za ka iya shiga cikin description so domin ka yi register. Idan kuma baka samu link ɗin a cikin wato cikin can ba, so za ka iya mana magana still ta private ta wannan number ta gefen bidiyon mu, so mu tura maka link ɗin shi ka yi tsaye ka shiga. So wannan platform ɗin ya yi kama da sauran platform da kuka sani irin na wanda aka taɓa yi na baya ɗin nan, Ole Group. So Ole zuwan shi an samu kuɗaɗe sosai da shi. So wannan ma insha Allah muna sa rai. Sai dai ku sani ko da yaushe platform do your own risk ne. So da yanda wani zai baka bayani, kai ma ka sake wani bincike naka, okay? So domin sanin yadda zaka yi register, kai tsaye za mu kwafi link ɗin, kai kuma yana ƙasan description, ko kuma ka ɗauka yi mana magana ta private mu saka a ciki. So domin sanin yadda zaka kai tsaye zaka shiga cikin browser. Idan ka shiga cikin browser ka, za ka yi pasting ɗin wannan link ɗin kai tsaye. Da ka yi pasting ɗin shi, so zai kawo ka dashboard misali kamar yadda kuke gani haka, yana searching, zai kawo ka guri kamar haka. So kai tsaye nan wurin sign in ya nuna. So amma sai dai ba sign in za ka yi ba, ballantana a ce kana da account nan, sai in kana da access da account ɗin ne ka taɓa register za ka iya login. So kai tsaye wannan gurin da kuka an sa create an account, shi za ka danna, sai ka zo kan nan guraren ka yi putting ɗin number ka, misali H137, okay, 23 53 37 waye, okay. So kamar yadda kuke ganin wannan number, sai kai tsaye ka zo ƙasan nan, sai ka sa lambobin capturing ɗin nan na baya wayannan kamar yanzu wanda kuke gani a haka ɗin nan, 1783. So kamar yadda kuke gani ga su nan. Okay, sai mu zo nan ƙasa mu sa password ɗinmu. Okay, so kamar yanzu kai tsaye mun gama, za mu danna kan sign up. Muna dannawa zai kawo mu dashboard kamar haka. So kai tsaye za ka zo kan product ɗin nan. Still kamar yadda kuke gani, ga product ɗin nan kowane da kalar plan ɗinka. Kowane plan kake ƙoƙarin saye za ka iya ganin shi. Idan ka sai na 6,000 kana samun wani, za ka riƙa samun 1.8 kullum. Idan ka sai na 12,000 kullum kana da 3,600, wanda ya daidai da idan ka sai na 25,000 kana da 7,500 kullum, wanda in ka lissafa duka a kwana 3 ka fidda kuɗinka da welcome bonus ɗin da suke baka na 1,000. Okay? So kamar yadda kuke gani yanzu haka, kamar na 3,000 za ka samu 900. Kai tsaye yadda za ka yi sayar rijista shine za ka zo kamar irin kan nan guraren ko kan nan ɗinka wurin buy ɗin nan. So kai tsaye kana danna kan buy za su kawo ka haka, sai kai selecting ɗin payment gateway nan, ka danna wurin ɗan tap tap ɗin can misali nan ɗin nan, sai ka ɗan taɓa kan shi, zai nuna maka wannan pay bank ko balance. So ka yi payment da balance ɗinka, recharging, ka taɓa recharging can baya, kawai za ka yi amfani da abin ɗinka ka saya ne ko za ka saya da bank. Sai ka yi selecting ɗin na farko. Idan kai sabon depositing ne, kai tsaye kai selecting na farko, ka danna wato kan buy. Still kana danna kan buy zai kai ka direct kan payment gateway ɗin da zaka iya tura kuɗin, wanda insha Allah still a ciki kana tura kuɗin ka za su yi completely. So zaka danna OK, zaka zo nan ka ɗauki wannan account number ka tura masu wannan ga kuɗin da aka tura wurin notes na wurin transaction mark yake a cikin banki. So za ka ɗauki wannan ka sa musu kamar wurin remark ɗin nan da native masu transfer duk ta Opay da PalmPay da sauransu, duk dai sun san akwai wannan abun wanda a ƙasa za ka rubuta wani abu kamar irin transfer. Za ka ɗauki wannan ka sa musu a gurin, kawai kana dannawa, kana haɗawa, ka danna "I have made this complete." So idan ka ga cewa ka kwafi account number nan, ka je still ka je tura, sun ce maka ba za su yadda ba, kamar Opay na san suna da wannan matsalar. Za ka iya transfer kuɗin ka zuwa PalmPay ko kuma sauran bankuna dai haka irin su UBA, Access da sauransu, normal bankuna. So za ka iya transfer ka lafiya lau a ciki ba tare da ka samu wani error ba a ciki. Okay, sai still yanda ake, okay. Hey, bayan ka yi register direct kawai za su sai maka product ɗin. Sai kasance ka yi register sai ka zo za su sai maka direct product ɗin. So kai tsaye abin da za ka yi kawai kan dashboard za ka ko ka saya ko kuma ka ga plan ɗinka a nan wurin da za ka ga an rubuta my order misali. Okay, nan guraren wurin mine ɗin nan za ka ga my order ɗinka a nan. So kana zuwa za ka ga akwai order da suke baka wadda ta 5,000 ce, wadda kullum za ta riƙa kawo maka ₦50. In ka lissafa da a rana misali za ta kawo maka ₦50, sai ka riƙa abin ɗinta. So za ka yi nan za ka ga plan ɗinka.
Idan kuma payment record ne, kun ga ga wani nan da muka yi. Idan ka samu issues na ka tura musu amma ba su confirm ɗinka ba, za ka zo nan ka danna upload ɗin nan. Kana danna kan upload, za ka tura musu transaction receipt ɗin da sunanka da ka tura gaba ɗaya kenan. Idan baka gani ba, still kenan abin da za ka yi kenan. Okay, so okay, sai menene ma the next? So ina ga wannan haka ne. Sai kuma fannin referral. Idan ka shigo fannin referral nan guraren, za ka ga duk level 1 kana da 30%, level 2 kana da 5% akan abin da ya depositing, sai level 3 kana da 2%. Sai kuma wurin withdrawing, za ka danna kan mine ɗin nan, sai ka zo kan withdraw. Kana danna kan withdraw, za ka ga sun kawo maka gurare kamar haka. Za ka yi adding a ciki nan, za ka danna wurin ɗan plus ɗin nan. Kana danna kan ɗan plus ɗin nan, za ka sa sunanka nan, kai selecting ɗin banki, bankin ka kowanne akwai a ciki nan, sai ka sa account number, sai ka danna kan submit. Kana danna kan submit, insha Allahu ka gama komai naka, sai dai ka zo ka rubuta adadin kuɗin da za ka hidda. So minimum withdrawing, abin da za ka iya withdrawing shine 1,200. Let's say idan ka sa 1,000 nan misali ka kai deposit, za ka iya cire ma 1,000 nan kenan zuwa gobe. Za ka iya cire wa'innan kuɗaɗen da da welcome bonus ɗin da kuma returning ɗinka wanda ka samu a gobe. Let's say ka ga kenan a cikin wannan ka samu, zaka farko zaka samu, zaka iya cire welcome bonus ɗinsu na ₦1,000. So that yanda wannan tsarin yake kenan. So duka duka anan za mu dakata da ku, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Kada ku manta da yi mana sharing and like and subscribing. So mun gode.